Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin mathematics, ci gaban darasin graph. A wannan darasi din za mu bayani akan yadda za ka zana graph kai da kanka. So, za mu fara ne da a ce kai ne ka zo ka samu an baka values na x da kuma value na y. Misali, ka zo ka samu a ce wannan shine graph naka, amma ka zo kana da values na x a matsayin, let's say x is equal to, misali na farko muna da 1, na biyu muna da 2, na uku muna da 3, na huɗu muna da 4. Bari mu bar shi a iya 4 haka. Sai ka zo ka samu y kuma yana daidai kana, ko kuma in ce ka same shi a matsayin kana da misali 4, kana da 8, kana da ko kuma ce kana ka fara ne da, yes, kana da 4, sannan kana da 6, kana da 8, sannan kana da a ce 10. So idan muka samu wannan kamar haka, idan muna so mu zana graph ɗin nan, akwai wasu abubuwa biyu masu muhimmanci. Na farko shine abin da ake ce scaling, ma'ana gane ya zan ɗauki scale ɗin. Misali, bari mu ɗau misali, ka ɗauki nan, ko da ke nan ne shine y naka, nan kuma shine x naka. Ma'ana za ka ja layi a nan haka, ka ja layi a sama nan ma haka, a matsayin y da x axis naka. To idan ka samu x da y ɗin nan, za mu yi amfani da waɗannan box box ɗin nan domacin mu gane ina za mu sa values na abubuwa daban-daban. Za mu bi waɗannan manya-manyan layukan nan a matsayin guide, ma'ana wannan layin da wannan ma da wannan ma, duka su ne za zama a matsayin layukan y. Sannan za mu bi waɗannan manyan a matsayin na x. To don haka kaga mun samu box da yawa. To ran da muka buƙaci cikin box ɗin nan ma mu samu wanne ne y da x, kaga sai mu bi layin box ɗin nan. Har yanzu misali muka zo har ciki aka ce ga, kaga ga x misali, duka dai ga sunan mun samu. To yanzu bari mu duba mu ce mu ne muke so mu zana, ko kuma mu zana graph ta amfani da wa'innan box ɗin nan da muka samu. Sai mu ce to bari mu ce nan 1, a nan 1, 2, 3, 4. Mun samu x a matsayin 4. Zan ba da misali ne yanzu, ba wanda za mu yi ba. Sai mu ce y ma muna da 1, 2, 3, 4. Kaga idan muna so mu ce 1 da 1, kaga za mu zo nan. Kaga layukan nan sun taimake mu, mana ba dash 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 da za mu riƙa yi ɗin nan. Kaga yanzu mun samu layin da zai nuna mana kawai ai nan wurin za ka bi, kawai sai ka je ka ɗiga a wurin tsakiya. So kaga sun taimake mu. Haka kuma idan muka zo misali 2 da 2, kawai ga layukan anan. To ga manyan layuka dama a zane a wurin, kawai sai mu sa. Haka kuma 3 da 3, kaga cikin sauƙi 3 da 3 kawai. In mun gama kawai sai mu ja layi guda ɗaya yadda zai haɗa su. To wannan kaga mun gane direct proportional ne, kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata. To a wannan kaga zai mu ce to ai an samu sauƙi tunda an samu wannan box ɗin. Kuma wannan box ɗin irin taimakon su shine suna iya nuna mana ɗaya da rabi. Misali aka ce misali nan layin 1 ne, ko kuma ce nan layin 1 ne a y. To idan muna so x kuma ya zama a rabi, mana x a ɗaya da rabi, kaga nan ne layin x full, ga rabi, mana tsakanin 2, a nan 2, mana nan half, nan half shine rabi. So tsakanin 2 da 1 ɗin nan kaga za mu samu rabi a wurin. To don haka nan zai zama a y muna da ɗaya, mana 1, a x kuma muna da 1 and a half. So kaga hakan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Kaga mun kan iya zuwa kuma mu ce a wurin x yanzu sai mu ce mu ƙara. Kaga nan a wurin x muna da biyu da rabi tunda bai iso 3 ba, kaga shine nan. So a wurin y kuma muna da 2 cikakke, kaga sai mu sa. To in muka fita haka, kaga za mu iya zuwa mu zo mu yi y ɗin ma a ce da rabi, mu ce y uku da rabi. Nan shine y uku, nan kuma uku da rabi, sannan huɗu. To kaga mukan iya zuwa mu zo mu ce y uku da rabi a nan, sai mu zo mu ce a nan shi kuma wannan shi ma mu ce uku da rabi, kaga sai mu haɗu. So kaga wa'innan layukan za su taimaka mana mu ga rabi rabi ma in muna so. To idan ka ce za ka je da kwata ma, ko kana so ka je rabin rabi, kakan iya zuwa misali nan shine tsakanin, shine rabi. To kakan iya zuwa ka ce tsakanin a wannan rabi din da wannan rabi din tsakiyan, kaga shi kuma kwata ne. To ta haka waɗannan layukan za su taimake mu kuma mu gane wani irin koma menene, koma ya zanen ya kama.
Za mu zo mu gane ashe abun kawai yana da matuƙar sauƙi. Domin me? Kawai za ka zo ka lura da cewa a box ɗin nan idan ka bi su ba za ka ɓata ba. Misali, za ka yi kwatancen ka, in ka so ka yi kwatancen ma ya zama har ƙananan kwatance duka zai mana. In ka bi manya manya bai maka ba, sai ka bi ƙanana ƙanana. To bayan mun fahimci haka, yanzu kuma saura aikin. Aikin shine scale. Ya ake ɗaukan scale? Me amfanin scale shine, misali kai ne ka zo ka samu an ce maka yanzu ai kana da x naka is equal to 50 farko, sai aka zo aka ce 100, sai kuma aka zo aka ce maka 150. Mu tsaya a yatsu haka. Sai aka zo aka ce maka y kuma yanzu ai shi kuma farkon shi ma 200 ne, na biyu shine 250. Lokacin da x yake 100 kenan, shi yana 250. Lokacin da x kuma yake 150, shi kuma yana a 300. Ya za ka yi ka rubuta wannan a cikin graph ɗin nan bayan kana da 1 2 3 ne? So idan ka ce za ka biya 1 2 3 nan, za ka yi dogon tafiya har can, ba za ka iso inda za ka zo ka samu kaka irin 100 har ka zo ka yi da sauransu, har ka samu ka sa values na x ɗin nan duka a ciki ba. To daga nan ne scale zai zo ya fara mana amfani. Sai mu zo mu ce a'a, ni baran yi irge da waɗannan ba, gaba ɗaya zan goge su, bari yi irge na da 10 10 kawai. Sai in ce nan 10, ma'ana zan fara da 0, sai in yi 10, sai in ƙara wani 10 kaga 20, sai in ƙara wani 10 kaga 30, sai in ƙara wani 10 kaga 40, sai ta tafiya a haka a haka haka ina ta tafiya da shi. To in na zo wa hakan ma sai in ga kai bari yi ba, domin in na yi 40 ban iso 50 ba ma, kaga dai akwai aiki. Sai in ce to yanzu abin da zan yi, bari in ce bari in irgen kawai da 50 50. So idan kai da 50 ne zai yi maka daidai. Kana da farko 0, sai ka ce 50 a nan, sai ka zo ka ce to bayan 50 sai ka sa 100 a nan, sai kuma ka zo ka ce 200 a nan, sai ka ce 300 a nan a matsayin x. Haka y ma in mun gwada, misali an fara ne da 200 shi, sai aka zo aka yi 250, sai aka zo aka yi 300 a nan. Kaga in ka zo ka fi da 1 da waye waye ɗin nan, sai ka yi dogon tafiya baka iso inda ya kamata a ce ka ma samu wani abun da ya kamata 100 ba, har ka gama fefan ka ta sama. To don haka sai mu canja scale shi kuma, sai mu ce a'a, wannan mu irgin shi da 200, ko kuma mu ce mu irgin da 100, sai ka sa 100. So idan ka sa 100 a wurin, kaga sai mu ga a farko muna da 100, na biyu mana layi na biyu kuma, mana wannan shine layin farko, wannan kuma na biyu, wannan na uku, wannan na huɗu. To sai yanzu in ce layi na farko na sa 100, layi na biyu kuma kaga zai zama 200, layi na uku kaga zai zama 300, ɗari ɗari shi nake karawa, nan kuma 400. Wannan abun shine ka ɗauki scale. Canza zan yi irge da kaza da kaza din shine zamu kira shi da scale. Daga 0 mun je 100, 200, 300, 400. To daga nan ka zo ka duba kawai sai ka ce ok, lokacin da x yake 50, wannan kuma yana 200, sai ka nemo ina ne 50 yake. Ok, ga 50 a x, wannan kuma yana 200. Kaga wannan wuri kenan suka haɗu tango, tun da akwai layi. Kaga kawai sai in ce ok, kawai nan wurin ake nufi, ba ina wahala ba. Sai kuma ka zo ka duba ka ce ok, x yanzu yana 100, shi kuma wannan na 250. Sai ka duba ina ne 100 yake a x, nan ne, wannan layin ne. Sai ka duba wancan kuma yana 250. To wannan 300 ne, wannan a 200. Ba mu da 250, ashe 250 sai zama tsakanin 300 da kuma 200 ne, ma'ana rabi. Sai in ɗauki nan, sai yanzu nan shine point nawa da ake magana. To kaga ashe ina da point na gaba a nan wurin. So in mun samu wannan, kaga mun gama da wannan, mun zo mun gama da wannan. Sai kuma mu zo mu ɗauki da 150 yake da kuma 300 a y. Sai mu ɗauko a scale namu na dole mun jara mun bata. Ashe mun ce nan 50, mun yi 100, kaga tunda 50 50 muke karawa, nan zai zo ya zama 150 ne. To nan muna da 150, nan kuma 200. To sai mu ɗauko inda 150 yake a x, tunda aka ce x 150 ne, y kuma 300. Sai mu ce to ok, 150 ga inda 150 yake, shi kuma y yana 300, nan wurin ne kenan. So kaga yanzu ina da ga x nawa zai bayyana daidai wannan wuri. To kaga daga nan mun gama. So wannan shine a graph namu. Kaga daga nan sai mu cycling, mu yi cycling, mu yi cycling, sai mu ja layi. So wannan inda ya zai taɓa layi na ana ga mishi intercept, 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 Intercept wannan wuri kenan, daidai wannan wuri da aka taɓa layin y ɗin, ma'ana inda layin da muka ja ɗin nan, wanda muka ja ɗin nan ya zo ya taɓa layin da yake layin y, shine ake gaya mishi intercept. So a intercept namu na yau, intercept ɗin yana kan y axis ne. Wani lokaci kuma intercept ɗin zai zo ya kasance ne a x axis. So wannan shine intercept, kuma za a nemi ina ne intercept ɗin ya faɗa. So wannan shine abu akan scaling kenan. To yanzu tunda mun ɗan gane da zamu ɗan yi scaling, shin zamu iya sa wannan a cikin graph ɗin wannan? Sai mu ce to yanzu mu goge waɗannan abubuwa da muka yi. To yanzu mun goge, shin za mu iya sa values na x yanzu a cikin nan? Sai kaga a'a, ba za mu sa ba. Me yasa? Scale ɗin nan ba zai mana aiki ba, domin babu 1 a ciki, kuma a x nan akwai 1 ne da 2 da 3 da 4, nan ƙasa y nan 4, 6, 8, babu waɗannan nambobi. Dole sai mu expanding scale ɗin, kaman zooming ne kake, kamar yanzu nan mun yi zooming back ne haka. Misali mun yi zooming back, ba za ka ma ga abun ba. So domin sai misali sai muka yi misali zane-zanen mu kawai. So domin mu misali yi abu mai kyau, kaga sai mu maido shi mu zoom out, sai mu zo mu zoom out haka, ko kuma mu zoom in ne ake faɗa. In kai zoom in, sai ka zo ka ce to scale ɗin nan bare mana aiki ba, mu goge wannan scale ɗin, domin scale ɗin nan ya yi aiki ne kaman an yi zoom out ne. So yanzu sai mu mai da shi zama scale ɗin daidai da yadda za mu iya. Sai mu ce tun da ai 1 ne zuwa 4 gaba ɗaya, nan kuma 4 ne zuwa 10 gaba ɗaya, to sai mu scale namu gaba ɗaya graph ɗin ya zama kar ya wuce 10, ko kuma in ce kar ya wuce highest number na nan, wannan number kar ya wuce shi. Wannan shine 10 kenan ta y kenan. X kuma misali ya wuce ya zo irin 5, amma kar ya kai irin su 8 ma, ya tsaya iya yadda ya dace. To sai mu zo mu ce in haka ne, bari mu ga ya za mu yi daga nan zuwa nan kar ya wuce 8. Sai mu ce to yanzu bari mu gani idan muka yi da 2 2 zai yi 1, 2, 3, 4, 8 ya ƙare, kaga ya yi daidai. To amma idan muka yi kuskure muka ce bari mu yi shi da nan ne a ce 1, nan kuma 2, so kaga ba za mu samu inda za mu sa 8 ba. To sai mu ce kawai nan in mun sa 0, nan mu sa 2, nan 3, nan 4, nan, ok, sorry, haka bai zai bayan mu ce in mun sa 2, ma'ana daga nan zuwa nan mun sa 2, kaga dole nan ma ya zama 2. To 2 plus 2 kaga 4, sai muna ƙara 4. To in mun zo nan sai muna da 4, nan muna da 6, nan muna da 8. Ba za ka ce 2, 3, 4 ba. Inda ka sa 2, 3, ma'ana daga wannan wurin zuwa wannan wurin shi ka bashi abu 2, amma daga nan kuma zuwa nan kuma ka bashi 1, nan ma ka bashi 1. To kaga baka yi daidai ba. Dukansu abun da wannan ya samu shine abun da wancan ma zai samu. To kaga nan muna da, za mu ce wannan shine scale da ya dace. To sai kuma mu je na gaba, sai mu ce wannan scale ɗin yayi, sai mu ƙara duba da kyau, amma sai mu gani to mene ake da buƙata a nan. A x fa kwata-kwata number 4 ne, ma'ana graph namu zai tsaya iya nan ne fa, kaga bai ci rabin graph ɗin ba. So bai yi ba, ana so ya iso wuri har kama wannan wuri ya ci ya ɗan yi faɗi shi graph namu ɗin. To kaga sai mu ce kai, scale ɗin nan ba zai mana aiki ba. Mana ina ƙoƙarin kai hankalin mu wuri daban-daban ne mu ga yadda scale ɗin zai aiki ko bare aiki ba, ko kuma ya ya dace mu yi. To amma bari in ƙarasa y, sai mu yi scale ɗin a sai mu yi graph ɗin a haka, sai mu ga ya scale ɗin zai zama. Misali mu ce mun zama ɗauke y a matsayin, tun da ƙarshe zai zama 10 ne, sai mu gwada irga 1, 2, 3, 4, 5. Ok, za su kai 5. To bari mu ba shi scale a matsayin 2 2. Idan muka ba shi 2 2, kaga muna da nan muna da 2, muna da 4, muna da 6, muna da 8, muna da 10 a nan. So in mun ba shi haka, sai mu zo mu ce to lokacin da y ko kuma lokacin da x yake 1, y yana 4. So kaga y nan 2 ne, kada kuma manta. To 1 kuma zai zama daidai wannan wuri. So sai mu ce lokacin da y yake, kaga nan ne wurin. So kaga ga inda za mu tsaya. So tunda mun samu haka, sai mu zo mu ce to a wannan shine point namu. Sai kuma mu je na gaba, lokacin da x yake 2, y kuma yana 6. Sai mu zo mu ce to ina ne 2? Nan ne 2, y kuma yana 6, kaga nan ne kenan. Lokacin da X yake 3, y kuma yana 8. So wannan ne 3 a x, y kuma yana 8. Kaga kenan mun isa wurin shi ma. Sai kuma wannan lokacin da yake 4, wannan yake 10. Wannan ne kenan, mana ƙarshen saman nan, wannan wuri. To don haka kaga in mun yi cycling, mun yi cycling, mun yi cycling, kaga mun ja layin, muna da layin kamar haka. So har yanzu dai intercept namu yana kan y. To wannan graph din yayi kuma daidai ne, sai dai bai zama daidai ba dalili da ka duba kusan rabin graph din, abun da ya ta can duka ka bar shi waste, ma'ana ba komai a kai. So kuma ana son graph din ya zama daidai yadda ya shiga yadda ya dace, ko kuma ce ya ɗauka yadda ya dace. Mu lura da wani abu nan: intercept namu ya zo ya faɗa ne akan 2. Ma'ana za a iya tambayan ka menene intercept na graph naka, da ka ja layin ina ne intercept naka ya zo ya sauka? Sai mu ce intercept namu 2 ne akan y axis misali. To yanzu bari mu gani, bari mu gyara graph din. In mun gyara graph din, sai mu canza scale, sai mu ce wannan ne shine a graph namu din. Sai mu ce mu sa scale mu gani. Sai mu ce to nan bari yanzu sa ruler sai in ja mana don layin yi center. To gashi nan ya yi center kamar yadda muke gani. Kuma in ba manta, values na x namu shine muna da x is equal to na farko muna da 1 a lokacin, y kuma is equal to 4. Sai mu je lokacin da x is equal to 2, y kuma yana daidai da 6, haka nan 3, wannan kuma yana 8. To mu ɗauki wannan yadda suke a haka, sai mu zo mu sa su a nan. To domin cin mu samu wannan a scale ɗin, sai mun duba wani irin scale ya kamata mu ɗauka domin cin ya daidai, ya zama ba irin na ɗazu ba. Sai mu ce mu samu scale ɗin da zai zama aƙalla dai za a samu a wurin y, misali abun zai zo, misali graph namun zai zo ya cika kamar har wannan wurin ko kuma kusa da wurin da, amma akalla ya fi rabi, ma'ana ya wuce wannan wurin. Haka ta wurin y ma mu samu wanda zai wuce inda na ja layi haka. To kaga kamar na y yadda muka yi ɗazu yayi daidai, sai dai na x ɗin ne muke da buƙatar gyara. Kaga kawai za mu ce 1 ne a nan, 2 ne a nan, 3 a nan, sai mu sa 4 nan, x kenan. Sai y kuma a nan a sama shi kamar yadda muka yi ɗazu, kawai za mu ce 2 2 ne. Sai mu ce muna da 2 a nan, 4 a nan, 6 a nan, kaga muna da 8 a nan, sai sama ƙarshe muna da 10. To don haka kaga yanzu muna da a ta ɓangaren x da y duka mun samu scale da ya dace. Sai mu ce to kawai sai mu duba lokacin da x yake 1, y yana nawa? Za mu ga y yana 4. Kaga wannan wurin ne kenan, ma'ana wannan wurin ne. Sannan lokacin da x yake 2, wannan kuma yana 6, kaga yana wannan wurin. Sannan 3 kuma da 8, sannan 4 kuma idan ba manta ba zai zama nan 10. So kaga nan muna da point guda huɗu haka, haka, haka. To abu na gaba da za mu lura da shi shine kaga nan ya iso har layin ƙarshe. To bai kamata a ce ya iso har wancan layin ba. To amma in mu zo misali na gaba za mu gaba, sai mu gwada jan layin mu. Kaga layin mu dai har yanzu intercept din ya zo ya sauka mana a wurin 2 din. Ya nuna graph da muka yi a farko da wannan ya yi daidai, ko kuma ce duka ɗaya ne, sai dai a wannan ya fi kyau. Ta me yasa ya fi kyau shine ba mu samu values na x namu sun tsaya iya rabi ba. Kaga sun iso har wani mataki wanda yake har ta nan. So wannan sai mu ce graph din ya fi kyau. To yanzu abu na gaba da za mu lura da shi shine inda aka samu misali wannan graph ne kawai wani irin graph wanda zaka iya aiki da shi, amma bari mu je asalin graph da za mu cika ko kuma za mu yawanta gani, shine mai kamar wannan. Wannan shine graph da za mu iya gani kuma muke gani kullum. To yanzu zaka amfani da wannan graph din, abun da zaka yi shine zaka duba wani irin values aka baka da kuma scale da sauransu. Farko kaga muna da matsalan scale. Bari mu ce a nan muna da matsalan scale. Na biyu, muna so mu san wanne ne za mu sa a sama, wanne ne za mu sa a ƙasa. Kaga ko da shi ne ma ya kamata ya zama farko, ma'ana wanne ne a sama, wanne ne a ƙasa, ma'ana wanne ne y kuma wanne ne x, ko kuma ce wanne ne x, wanne ne y. Dole sai mun san da wannan. So kamar yanzu misali da yake a maths ne, x da y din babu wani matsala. Mun san x kullum zai zauna a ƙasa ne a nan, To sai mu iya zuwa nan, kamar nan layi na biyu, sai mu ja layi, mu ce nan x axis, nan kuma a na sama sai mu ja layi a matsayin y axis. So wannan y axis. To sai mu sa zero sign namu anan, ma'ana ta x 0, ta y ma 0. To in muka zo scaling shine, misali mun zo mun samu a nambobin x sun kai kamar misali wani lokaci 0.1, sai aka zo na ƙarshen sai zama 2. Kaga muna buƙatar mu san nambobi da za su fara daga 0.1 har zuwa 2. To amma akwai wani abu mai muhimmancin da ya kamata mu lura da shi nan. Waɗannan manyan layukan nan, ma'ana daga box ɗin nan zuwa box ɗin nan, nan tsakiyar nan sentimita 2 ne, a nan kuma sentimita 1. To kaga nan sai mu ce muna da 1, nan ma 1. Kaga duka in sun haɗu za su zama abu sentimita 2, ma'ana 2 cm. So a nan sai mu ce to yanzu 2 cm zai representing how many units za mu sa? To idan ka samu irin wannan, domin ka warware wannan, duk da cewa yana da wani wahala, dole sai mun zo mun koye shi, ko kuma ce mun zo irin practical physics ne za mu koye shi. A nan sai mu ce to yadda zaka zanan, zaka ce tunda muna da range na x daga 0.1 to 2 ne a nan haka, sai mu ce a bari mu ɗauki shi wannan 2 ɗin nan, mu ce divide by 0.1 don mu san yanka nawa za mu raba gidan x. Sai mu zo mu ce to a daga mun yi haka din za mu zo mu samu is equal to 20, ma'ana muna son aƙalla range 20, yanka 20 kamar haka har su kai guda 20, shine zai ishe mu a ƙarƙashin a x axis. To in mun duba gaba ɗaya, sai mu fara irge daga farko, sai mu ce to ga muna da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Kaga bai isa ba. To sai mu ce to tunda haka ne, yanzu in mun bi da manya-manyan yankan nan bare isa mana ba, kuma muna son 20, to sai mu rage. Sai mu ce to yanzu tsakanin wannan da wannan ɗin mu sa biyu, ma'ana nan sai mu ce 2, 4, 5, 6, ok sorry, in mun yi 2, 4, sai mu ce nan sai zama 6, sai zama 8, sai zama 10, 12, 14, 16, sai 18, 20. To a wannan wuri ne za mu cire scale namu. Sai mu zo mu ce to daga 0.2, misali 0.2, 0.1 da 0.2, tsakanin su 0.1 da kuma 2, kaga muna da za mu nemi yanka 20 kenan. To amma yanka 20 din mun gwada, idan muka ce za mu tafi da ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, da muka ce nan 1, 2, 3, muka zai har muka ga mun iso wannan wurin, mun tsaya a wurin 17, to bare ishe mu ba, dole muka yi irgin bibbiyu. To sai mu ce maimakon mu tafi da 0.1, za mu tafi da 0.2. Sai mu ce to 0.2 farko, sai mu 0.4, haka haka. In muka zo za mu zo muga za mu tsaya a nan ne za mu cika abin da muke da buƙata. To don haka idan zan sa wannan nambobi, sai in zo in ce a'a, zan ɗauke su ne a matsayin nan, sai in ce farkon na, sai in ce 0.2 a nan, nan kuma 0.4. To kawai sai in sa 0.4 akan manyan layukan, sai in tsallake ƙananan nan, ko da ban rubuta ba na san mene a wurin. To sai in ce 0.4 a nan, sai in ce 0.4. Idan na sa 0.4 a nan, sai nan kuma yanzu sa shi ma 0. Tun da 4 zai zama 0.8, nan kuma 0.8, sai 0. Sai 1.1.20, sai a nan kuma mu ce 1.4, sai nan kuma mu ce sorry, zai zama 1.6, don mu ce muna ƙara 44 ne, zai zama 1.6, sai nan kuma zai zama 1, zai zama 2 daidai a nan, 2.0, nan kuma zai zama 2.4. To wannan shine da zaka zo ka sa scales din a wurin. So in ka tashi zaka iya zana graph naka cikin sauƙi. To menene kake da buƙata ka sani shine, yanzu kana so ka gano daga nan zuwa nan, ma'ana a nesan tsakiyar nan a wannan wuri tsakanin point guda biyun nan sentimita nawa ne? Muka ce sentimita 2 ne. To yanzu sai ka ce sentimita 1 kuma nawa ne a wurin? To mun sani Daga centimeter nan, mana daga wannan layi, babban layin nan zuwa nan, mun ce centimeter 2, kuma mun sa 0.4. To in muka raba tsakiya fa, ma'ana daga iya wannan wurin kuma zai zama nawa? Kaga mana 0.2. To za ka zo ka ce scale naka, ka zo ka sa a x, ka sa a yi 0.2 ne a matsayin misali a 1 cm. Ma'ana kowane misali tsakanin wannan, misali nan da nan da nan da nan, inda jan layukan nan suke, 1 1 cm ne. To don haka mai kallon graph din zai gane, ok, ga yadda kai scale naka. To shi sa dole ya zama 0.2 a 1 cm. To ashe in an yi centimeter 2, kamar yadda muka tashi daga wannan wuri na 0 a nan, wannan 0, sai muka zo har nan muka sa 4, ashe mun gane domacin wurin yana ɗaukar centimeter 2 ne. So, domacin fahimtar da mu a yadda wannan yake da kyau, dole zan buƙaci in kawo mana sabon graph ɗin. Misalin graph ɗin kamar haka, muna da manya da ƙananan box. So daga wannan box ɗin zuwa wannan box ɗin muna da centimeter 2. To ƙaramin box, ma'ana wannan manyan layukan nan, su kuma sai mu ce centimeter 1, ma'ana 1 cm a cikin box ɗin nan. So idan ka bada scale bayan ka riga ka cire scale ɗin da kake da bukata, to za ka zo ka faɗi ya kai ka cire scale ɗin, ko kuma box ɗin yana representing, ko misali 1 cm na box ɗin yana representing how many unit ne. In ka fahimce ni, kaga kenan da ka zo ka yi rubutu ka ce x naka nan 0, amma nan ka zo ka sa misali 2, nan ka zo ka sa 4, nan ka zo ka sa 5. Kaga dai in ka tuna abin da muka yi a baya, muka ce daga wannan zuwa wannan centimeter 2 ne, zuwa nan centimeter 2, shi ma kaga ya zama huɗu. To sai a ce to yanzu daga nan zuwa nan shi kuma centimeter nawa ne, ko kuma wani number ne ya kamata a ce tunda nan ka rubuta 2, to shi kuma a cikin wannan number shi kuma me ya kamata a rubuta a nan? Kaga 1 ne. To sai ka ce ai kowane 1 centimeter yana ɗaukan 1 unit ne, 1 unit, mana kowane centimeter ɗaya a nan ka rubuta mishi a 1 ne a kan shi. Ma'ana kamar nan kenan ya kamata a ce da an rubuta 1 a nan, za a ce nan 1, nan kuma kaga 3 zai zama, so nan kuma zai zama a so nan da yake 5, nan 5 ya kamata ya zauna, sai nan kuma ya zama 6. To haka scale din ya kamata ya tafi. To amma dalili ne in ka ce kowane number sai ka rubuta, kaga zai zo ya zama wani iri. Shi yasa ake goge waɗannan na tsakiyan sai a tsallake. To haka kuma ko da a ce na zo na rubuta misali manya-manya, sai zo na ce daga nan sai na tsallake wannan, na zo nan, sai misali sai na zo na ce ai nan na rubuta 10, sai na zo nan, kaga tunda na rubuta 10 a can, nan zan rubuta 20. Dole in tsirga tsallake da ɗari on 100, in ringa tsallake 10 10. So nan kaga sai in sa 30, nan in sa 40. To yan tambaye ka centimeter ɗaya ya representing how many unit a nan? Kaga in muka dubi wannan sai mu ce to daga nan zuwa nan mun rubuta 100, oh sorry, mun rubuta 10. To nan ne kaɗai muka tsaya, wannan shine centimeter ɗin, shine za a tambaye ka centimeter ɗaya ne nan kenan. To centimeter ɗayan nan kuma nawa ne? Ma'ana nawa ya kamata mu rubuta a nan? Kaga nan rabin shi ne, kaga sai mu sa 5. Nan kuma zuwa nan, kaga nan 20 ne. Kaga kenan tunda ashe tsakanin wannan abu 5 ne. To yanzu mun samu na nan 10, mun samu ƙarin rabi, rabin nawa zai zama? 15. Nan ma haka mun samu ƙarin rabi, daga nan 20, ƙarin rabi, kaga nan zai zama 25. To wannan shine da zamu scale. To amma za mu ƙara darasi na musamman domin cin a fahimci wannan abun. In har baka fahimci wannan ba, yin graph ko kuma zana graph da kanka zai baka wahala. To abun da muke so ka gane shine akwai abun da ake rubutawa a graph. Misali kai ne yanzu na baka, sai ka min ka kawo mini, in ce na ce ka min bayani akan, ko kuma ka nuna min alakan, mu ce an baka misali ka yi auna velocity ko kuma ka yi graph na velocity, ma'ana v da kuma time, ma'ana velocity da time. To sai aka ce wannan velocity, wannan kuma time. So akwai abin da ake da bukata ka yi shine, abin da ya kamata ka yi shine, tun da velocity da time ne, dole sai ka rubuta title, ma'ana ka rubuta sunan graph din. Ana gaya abun title.
Za ka ce title na graph naka shine velocity ne. Mu ce velocity, bari mu takaita haka, sai mu ce against time, ma'ana versus time, against, sai mu ce time. To amma dole ka faɗa mana kuma har yanzu velocity nan ya kai ka auna velocity, mene unit na velocity? Sai ka ce in meter per second. Wannan ya zama dole. Shi ma time sai ka ce a cikin me kana da shi kuma in seconds. Kaga a seconds muke auna time. So wannan graph ɗin ya zama ka samu title kuma ka samu wa'innan duka, ka samu su unit nasu. So daga nan sai ka zana axis ɗin, ma'ana wannan layuka guda biyu, sai ka ce ga inda ka zana layinka, sai kuma ka zaɓi scale da ya dace. Wannan scale ɗin abu ne mai matuƙar wahala sosai, kuma in ban fahimce shi ba akwai matsala sosai. Amma kasancewa yanzu mun ɗan gane wani abu akan graph, za mu ce za mu darasi na musamman domin shi wannan scale ɗin, mu iya ɗaukan scale ɗin, sannan mu iya yin amfani da shi, kuma ya zama na ba za mu samu ruɗani ba duk lokacin da aka ba mu wani abu akan mu zana graph na wannan abun. To amma yanzu kawai ina da buƙatar mu gane yadda ya kamata, misali in ba mu wani abu a gaggauce, mu zana wani graph a taƙaice mu iya yi. Nan 0 misali, nan 1, nan misali a zazzana maka abu haka, za ka yi graph kuma ka gane. Idan ka ga graph mai layi haka ana gaya mishi ko kuma graph ne na direct proportional. Idan kuma ka zo ga graph wanda yake haka, za mu ce graph ne na indirect proportional, ma'ana wannan yana karuwa, wannan kuma yana raguwa. Sannan in graph ya zo ya crossing layi, nan gudun da ya crossing ana gaya mishi intercept. Nan ma za a iya zama intercept, ma'ana intercept din yakan iya zama akan x ko kuma in ce akan y. Sannan kuma shi wannan graph din yakan iya zuwa wani lokaci a nan ne haka, nan ne haka, na indirect proportional, ma'ana wanda yake inverse proportion, yakan iya zuwa ya crossing layukan nan duka biyu, ma'ana nan da kuma nan. So duka wannan types of graph ne. Sannan indirect proportional yadda ake rubuta shi ne, idan aka ce A is directly proportional to B, ma'ana ana nufin A fa yana da alaƙa, wannan ya ƙaru wannan ya ragu da B. To amma domin ci a cire proportional sign ɗin nan, ma'ana mu samu mu ce to mu nemo constant, za mu tsaya a nan kar mu yi zurfi, sai mu ce A is equal to KB, ma'ana A fa yana daidai da KB, ma'ana constant shine K ɗin nan. So abinda constant ɗin yake nufi shine idan misali wani ne ya yi girki sai ko kuma wata ne ta yi girki, sai tana so ta gaya maka ko tana so ta gaya miki yadda in kina so ke in kin so girkin ki ga yadda abun ya kamata, ga irin daɗin da zaki samu. Misali in kin sa magi uku, ki sa kuma ruwa kaza, ki sa kaza da kaza, to abincin zai daɗi kamar na wannan. To yadda ta ce kamar naki na, ma'ana ana son nata da naki ɗin daɗin ya zama ɗaya. So za mu kira abun a matsayin constant, ko kuma mu ce daɗin ya tsaya a yadda yake. Sannan ta ce miki in kina son daɗin ne ya tsaya yadda yake, kuma kina so ki da yawa, to in ki sa magi biyu a lokacin da kika dafa da misali manja, mu ce ludayi uku, so sai yanzu kuma kina so ki dafa da yadda za ki sa magin huɗu, in dai kina so daɗin ya zama daidai, to ki sa manja kuma nawa? Kin ga za ki ce tun da alaƙar wannan duk wannan 3, wannan 4, kin ga za mu ce ki sa manja shida. To daɗin wannan zai zama daidai da wannan. Sai mu kira abun daɗi kan ya tabbata a matsayin bai yi motsi ba, ma'ana bai canza ba, sai mu kira shi a matsayin constant. So yan samu inda aka samu alaƙan abu biyu, dama dole sai an samu na uku, ma'ana magi ne da kuma manja sannan da daɗi. Ma'ana in daɗi ya tsaya yadda yake, to magi da kuma manjan nan ko kuma ce wasu sauran kayan miyan su tsaya yadda, misali su riƙa caccanzawa, in wannan ya canza wannan ya ƙaru. Amma misali kika zo kika sa magin huɗu, sai kuma kika ɗauko manja ko wasu abubuwan kika sa shi ma huɗu, kin ga daɗin zai canza daga na farko. So sai mu ce k ɗin nan bai zauna constant ba. So a nan mu ma in muka ce a is equal to kb, muna nufin a fa yana tafiya ne da b muddin ana son wannan abun ya tsaya yadda yake, ma'ana muddin ana son abun da kuke nema ɗin ya zama constant. To sai mu ce to kaga kenan idan misali mun yi calculating, sai muka ce mu yi making k ya zama subject of the formula. Daga nan kaga za mu ce a over b is equal to k. Don haka k is equal to A ne over B. To misali a ce ka zo ka samu k ɗin nan a matsayin 2, k ya zama 2, sai aka ce ai A yana 4, sai aka ce B, ko kuma mu ce A yana 8, B kuma yana mu ce wani abu kamar mu ce 4. Kaga ya tabbata a matsayin 2, ma'ana wannan zai zama 2 in ka ce 8 divided by 4. To sai yanzu ka zo ka ce a'a, za ka canza B, ma'ana za ka canza 4. To domin cin wannan ya tabbata a matsayin 2, dole kana buƙatan ka ce in har wannan ya koma, misali wannan yana za ka canza 4, to dole na saman ma ya canza. Kamar misali ka canza 4, ka ce kai yanzu kai B na kafa ya zama 6. To in B naka ya zama 6 kuma kana son wannan 2 din ya zauna a matsayin 2, kaga za ka ce 2, ma'ana 2 is equal to, misali a baka san nawa zai koma ba, domin cin ya tabbata maka a matsayin 2 ɗin nan, ma'ana 2 ya tabbata bai canza ba, sai ka ce a over 6. To domin cin ka gano a, kaga sai mu canza subject of the formula, sai mu ce a namu is equal to 2 ne times 6, which is equal to 12. Ashe muna za mu ce ne domin cin 2 din ne ya tabbata kawai, tunda ka canza b ya koma 6, to a kuma yanzu dole ya koma 12, sannan wannan 2 din ya tabbata. So wannan shine abin da ake magana a nan. So wannan shine direct proportion, ma'ana ɗaya ƙaru ɗaya ragu. Za mu rubuta shi a haka, ma'ana a is proportional to b, ko kuma ce x is proportional to mu ce y. To in muka ce za mu sa equal sign, sai mu ce to wannan zai haifar da constant ɗaya da equal sign. Sai mu ce to x is equal to, wannan shine zai mai da samar mana k da kuma equal sign. Kaga dama akwai y a nan, sai mu sa y din a haka. To kaga yanzu muna da x is equal to ky. Domin ka gano k, tunda muka ce k zai zama constant, ma'ana inda har muna, ma'ana wani bayani ne muka faɗa, amma idan ana son daɗin ya zama ɗaya, ko kuma idan ana son wani abu kaza ya zama ɗaya, to nan ma mu ce constant namu k kenan is equal to kawai x ne over y. To yanzu mun zo mun gano, muka ce 2 fa is equal to misali 8 over 4 ɗazu. Sai muka ce yanzu muna so mu canza wannan ya koma misali ya zama 3. Kaga muna so mu canza ya zama 3, dole waɗannan duka sai sun canza sannan ya haifar da 3 ɗin. Ko a ce 8 ne ya ƙaru, ma'ana wurin a ya ƙaru ya koma 12, sai ya zama 12 over 4, sai ya zama is equal to 3. Ko kuma misali ka canza duk yadda za ka yi dai sai ka canza. So amma in wannan ya tabbata a matsayin yadda yake, na gaban nan ne kawai, ɗaya na canzawa ɗaya ma zai canza, ɗaya na canzawa ɗaya ma zai canza. To haka abu yake tafiya. Wannan shine ake ce mishi proportion. So akwai wani proportion ɗin kuma ake gaya mishi inverse. Kamar misali a ce a is inversely proportional to b, ma'ana inversely proportional to b, ma'ana 1 over b, ma'ana a is proportional to 1 over b. Wannan shine ake gaya mishi inverse ɗin, ma'ana 1 over wani abu, ana magana akan inverse na wannan abu ɗin. Kamar yadda muka yi magana muka ce inverse na a, ma'ana 1 over a multiply by a zai zama is equal to 1. Wannan inverse ne na a, wannan ma inverse ne na 1 over a. To mun ka zo nan, wannan inverse ne na b, sai mu ce to 1 over b ɗin sai mu kira shi da suna inverse. To a nan in mun tashi za mu cire proportional sign, wannan shi kaɗai yana ɗauke da equal ne da k, sai mu ce a is equal to, sai mu sa k, sai mu ce 1 over b. Kada mu manta nan multiplication ne. Dalilin multiplication kuma k ɗin nan zai hau sama ne kamar yadda muka ta yi a baya. Kaga za mu zo mu samu kenan a is equal to k over b. To domin mu maida wannan k ya zama subject of the formula yanzu, sai mu ce k is equal to a times b, shikenan. To yanzu idan muka samu k a matsayin 2, sai muka ce, sorry, mu ce yanzu a ne a matsayin 2, ma'ana a is equal to 2, sai b kuma a ce is equal to misali mu ce 3. Kaga yanzu k namu, misali in ka ce is equal to question mark, in ka sa formula nan kana da k is equal to ab, zaka zo ka samu k ɗin nan ashe is equal to 2 ne times 3, which is equal to 6. Don haka muna da k is equal to 6. To sai mu duba, idan muna son mu samu 6 a har kullum, kaga kawai sai mu yi wannan times wannan. To bari mu zo mu ce yanzu za mu ƙara ɗaya. Misali idan ka ce za ka ƙara wannan a ɗin, Kar da manta, nan muna da a ne times b. To idan muka ce za mu ƙara a, in muka ce za mu ƙara a zuwa 3, sai mu ce times wani abu, yanzu times b. Muna so dai mu tabbatar da wannan yana 6 ɗin. Kaga kenan dole za mu zo mu gano ashe b ne yanzu zai ragu, ma'ana a ya ƙaru zuwa 3, b kuma zai ragu ƙasa domin a samar da 6 ɗin nan. Ma'ana yanzu mu yi making b ya zama subject of the formula. Ka tuna nan za mu iya cire multiplication sign ɗin, sai mu ce 6 is equal to 3b. Don haka b namu is equal to 6 over 3, which is equal to 2. So in mun yi haka, kaga kenan yanzu b namu dole ya zo 2. Da shi ne yake 3, yanzu dalilin a ya zama 3, shi kuma dole ya ragu inda har ana so a samar da wannan 6 ɗin a matsayin k. To wannan shine in ce wuri daban-daban da muke amfani da proportion. Kuma da proportion muna warware ayyuka daban-daban, ko kuma muna warware wasu matsaloli daban-daban, musamman ma a physics da kuma chemistry. To amma zan ce yanzu mun samu gabatarwa ne akan menene inverse da kuma direct proportion. In mun amfani da su a physics, ba za su zama dai kamar a ce wani abun da ba mu taɓa ji ba. Mun gode sosai. Da wannan ne muka ga ƙarshen wannan darasin. Fatan mun ji daɗin wannan darasi ɗin kuma mun fahimta. In har ka fahimta kuma ka ji daɗi ɗin, ba abun da muke buƙata daga gare ka ya wuce kai mana liking, kai mana commenting, kai sharing, sannan uwa uba subscribing inda ba kai ba. Hakan ba ƙaramin taimaka zai ba gurin growing wannan channel na Mining Science School. Mun bar ku lafiya daga nan Mining Science School.